Buɗe sabon babi, na yi na amikin yarjin zuciya ke ta yi zaɓi. Nasir yawa gare ni, fuska ta ki ta zama madubi. Kisa hakan raina ki kawai ki kira ni da habibi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda a yau zan fara karanta muku wani sabon labarin mai taken Jihadi Na, wanda Siyama Ibrahim ta wallafa. Da fatan za ku biyo mu domin jin darasin da ke cikin wannan labari. Masallacin Sultan Bello da ke jihar Kaduna cike yake makil da jama'a maza waɗanda da ganin su kasan attajirai ne masu ji da dukiya, wato masu kumbar susa. Gaba ɗaya cikin wannan taro babu wanda zaka ce ga akasin annuri akan fuskarsa sai walwala da farin ciki. Hayaniyar ce ta kau a daidai lokacin da babban limamin masallacin Sultan Bello ya fara jero matakan ɗaurin aure. Tsit masallacin ya ɗauka tun farawar maganar tasa har ya dire a matakin ƙarshe, inda daga haka ya fara asarin procedure na ɗaurin aure. Shiru masallacin ya yi yayin da limamin ke jero sharuɗa, har inda wani mutum da kansa ke ƙasa ya fara amsa mai. Daga ƙarshe aka bi ka'idar kammala ɗaurin aure. Aka yi addu'a, tabbacin dai aure ya ɗauru. Hayaniyar ce ta kuma kacamewa sosai, inda na yanzu ya fi na ɗazu yawa. Dan abin da ya tara su ya wanzu cikin lumana da kwanciyar hankali. Duk cikin taron nan babu wasu yara da za a iya kiransu da samari. Dan da ganin su zaka ce magidanta ne waɗanda suka jima a harkar auratayya. Daga gefe wani wanda ake kira da Alhaji Lukman ne ya fara ankarar da sauran jama'ar da ke ɗan nesa da wanda ya amshi aure ɗazu-ɗazun nan ta hanyar cewa da su, "Kun gan shi can, ni na rasa irin wannan rawar kafa ta Alhaji Muhammad. Kamar bai taɓa yin aure ba, jiyan da ya yi isolating kansa yana ta fara'a. Anya kuwa ba zai zubar mana da girma ba kuwa idan muka tafi reception ba kuwa?" Walwalar da ke kan fuskokinsu ne ya daɗu. Cikin izza wani Alhaji Lawal ya ce, "Kai kuma Alhaji Lukman kana da matsala, sai fa da aka ce maka ka ƙara auren nan don ka ƙarasa tsufanka da amaryarka, amma ka nuna ina babu kai a wannan harkar. To yanzu me yi yayi shine zaka sanya masa ido, can you please let him be, sannan kuma mai da hankali akan abin da za mu faɗa wa Hajiya Maryam." Sai lokacin ne duka suka nutsu, walwalar fuskokin nasu ya kau sakamakon sunan wacce Alhaji Lawal ya kira, wato Hajiya Maryam. Zazzafar ajiyar zuciya suka sauke kusan a tare, sannan suka mai da dubansu ga Alhaji Muhammad wanda yanzu ya kammala wayar da yake yi tun ɗazu, ya juyo gare su da fara'arsa. Pretending suka yi kamar ba su shiga wani hali ba kafin ya ƙarasu, suka ci gaba da sabgoginsu. The fair, gentle looking, handsome and tall man ya taho wurinsu ɗauke da murmushi a kan fuskarsa, ya kalle su kaɗan sai kuma ya basar, ya ci gaba da karɓar gaisuwar da ake yi masa, har suka gama suka shige motocinsu, inda aka bar wasu suna rarraba wasu abubuwan ɗaurin aure, dangin su dabino da goro da biskit. Kasancewarsu duk babu yaro a cikinsu, sai suka kama kawunansu suka mai da hankulansu ga tuƙin da suke yi, amma banda Alhaji Muhammad wanda shi direba ke jan sa. Kowannensu da motarsa ya zo, don haka a haka suka rankaya zuwa wani babban multipurpose hall, inda daga dukkan alamu a nan za a yi reception ɗin. Shi kan motar Alhaji Muhammad wani layi ya bi mai suna Dineji Street, very silent and quiet, kamar ba a hidima daga waje. Har sai lokacin da aka buɗe golden mix silver gate ɗin gidan, sannan alamar sha'ani ya bayyana a ciki. Ko da motar ta shiga ciki, hankulan wasu ne ya koma kan motar. Masu yi masa kirari ne suka daɗu, inda ya rinka ba su kyautar murmushi kamar ba wani babban mutum ba. Ta hanyar bayan gidan ya bi ya isa ɓangarensa wanda ya kasance shiru kamar ba a gidan ake sha'ani ba. Dukkansa ya ɗauka da ciwo, amma haka ya ƙoƙarta ya je ya cire babban rigarsa, ya rage daga shi sai 'yar ciki da wandon, sai hular zanna bukar ɗansa. Da ƙyar ya cire takalmin ƙafarsa wanda yake baƙi wuluk, yana gama cire takalmin ya cire safar ƙafarsa, ya nufi wata ƙaramar ƙofa mai kama da change room. Babu jimawa ya fito babu kayansa a jikinsa sai rigar wanka pink color mai igiya. Ƙafarsa sanye da takalmin wanka. Dawowa ya cikin bedroom ɗin nasa ya zauna akan kamfacecen gadonsa. Rubda ciki na ɗan lokaci, sannan daga bisani ya tashi a nutse ya nufi hanyar wata ƙofa mai kama da banɗaki. Ya ɗauki kusan minti 35 kafin ya fito. Daga aka yi shirya kansa cikin wata royal blue kaftan. Sannan ya ɗauko wata hular zanna bukar ya saka a kansa mai adon zalen kare gaban rigarsa. Ya saka agogonsa ta designer silver color, sai ya zauna ya saka safarsa. Ya sanya takalmi cover shoe shi ma designer. Turaruka ne kala-kala ya fesa na fesawa, sannan ya shafa na shafawa. Kafin ya ɗauki wayarsa ya soma haramar fitowa da ɗan takaitacciyar annashuwa a fuskarsa. Fitowarsa kenan kansa a ƙasa, sai ga wata hamshakiyar mace mai ji da izza da isa da jin daɗi. Jikinta lulluɓe cikin wata atamfa mai tsadar gaske. An masa adon duwatsu tun daga sama har ƙasa. An baza mata ɗinkin ya bazu ya zauna ɗas a matsakaicin jikinta. Ɗaurinta ɗaurin Maryam ne da aka naɗe bayansa ya zauna daram. Sai mayafinta wanda yake da ɗan touches na atamfar. Fuskar ta sha make-up, ƙamshin da ke fitowa daga jikinta kaɗai ya isa isar da saƙon babbar mace ce.
Ga ta kwata-kwata ba za ta gaza shekaru 48 a duniya ba. Tana ƙarasowa dab da shi ya tsaya kyam tare ɗago kansa ya kafe ta da idanu yana kallon ta. Yana sanya ba'adanta amma ta riga shi da cewa kun dawo kenan. Da mamaki ya ce da ita, eh mun dawo umman mama. Wani takaitacciyar murmushi ta yi tana kawar da zancen tana basarwa ta ce, tafi da kenan an ɗaura maka auren ka karɓa? Kankance idanunsa yayi yana kallonta ya gyaɗa mata kai. Wani murmushi ta kuma yi ta ce, kuma auren ya ɗauru? Nan ma gyaɗa mata kai yayi yana mai cije laɓansa kamar wani bakon al'amari ne ya riske shi. Wani irin rausayar da kai matar nan ta yi ta jijjiga kanta, sannan ta yi shiru na 'yan sakanni kafin ta ce cikin kwanciyar hankali kamar ba bakar magana za ta dasa masa ba, tafi da kaji kunya, na ce kaji kunya wallahi. A faɗin duniyar nan kaf tafi da ka rasa wacce za ka aura a wannan shekarun naka sai wannan yarinyar, yarinyar da ka haifa ka juya, yarinyar da ka san ko burbushin sa'ar mama bata kai ba, diyarka ta uku. Shine ka yarda ka aure ta aka ɗaura maka ita ko? Tafi da wani irin cin fuska ce haka da nuna min iyakata. Da shekarunka ka je ka ɗauko mana ficiciyar yarinya wadda ba don girman falo ba ce, da na san har yanzu babu wani halittun ɗiya mace da zai fito a jikinta tsabar ƙanƙantar shekarunta. Tafi da shekarunmu ɗaiɗai da ke da aure har shekaru 30 cif. A rayuwar zamanmu baka taɓa gigin aure wata macen ba, sai a yanzu ne da muka kawo wannan matakin muna ƙirga jikoki, kwatsam sai ka ɗauko mana wata jarrabar wai aure. Tafi da shin me na rage ka da shi a zaman aurenmu da kake son saka min da wannan mummunar makomar? Tafi da haka zaman amanar aure ya ce ka yi min a matsayina na matarka ta sunna, menene damuwarka? Ka faɗa min sai na gyara. Shiru ne ya ratsa wurin yayin da take rattaba waɗannan zantuka nata, ko Kanzil bai ce da ita ba har ta gama. Ya ɗan gyara tsayuwarsa kafin a hankali cikin lumana ya ce da ita, umman mama, na yi zaton tun kafin bikin nan mun yi ba za ki ɗaga min hankali na ba har a kammala shagalin bikin nan ko? To me zai sa kin iya daurewa ma na kwanakin nan, amma yau kuma da al'amarin Ubangiji ya kasance kina yunƙurin ɗaga min hankali, kuma kin san cewa ni ba na son tsanani ko? Yana direwa ta cafke da faɗin oh yes, tafi da kenan, yau kana da bakin faɗa min haka ko? Don nuna min asalinka kai ɗin haifaffen ɗa namiji ne. Ba abin yarda ba ne duk tsawon shekarunka da mace. Ka tabbatar min da cewa kai buhun ƙaya ne ko inanka azaba ce, amma ka sani na maka rantsuwa da wanda nake bautawa. Tunda ka yarda ka karɓi auren nan, yanzu zaka ga asali na ni kaina. Ba dai an ɗaura auren ba, mu zuba mu gani ni da ku. Tana gamawa ta kama hanyar ta fice mai daga ɗakin. Sannan ta buga masa ƙofar da ƙarfi. Tsayawa yana bin hanyar ƙofar ta fita da ido, yana jin zuciyarsa na masa raɗaɗi. Don ta kyautata masa a gaban mutane, amma yanzu da ta zo tana zazzaga masa wannan zazzafan kalaman, sai ya ji ya so ya rasa courage ɗinsa, amma yaya zai yi? Allah ya kaddara faruwar hakan. Ƙarasa saka wayar sa ya aljihunsa ya fito ya nufi motarsa ya shiga, aka ja shi zuwa reception ɗin inda aka rinka tsokanarsa. Yana dai murmusawa kamar dai auren fari yayi. Lafiya lau aka yi reception aka gama, sannan suka ranka ya zuwa wata babbar guest house wanda daga gani mallakin angon ne. A nan ne suka shakata ana ta hirar uwar gidan ango, inda shi kam yayi tsit yana jin su, amma tunaninsa da hankalinsa yana kan wayarsa yana ɗan murmusawa. Tun suna tsammanin yana tare da su a hirarsu har suka fahimci ko dai hirar banda shi ne. Ai kuwa suka yi masa ca kamar wasu yara. A haka dai suka ƙaraci shagalinsu har yammaci lilis lokacin da aka fara shirye-shiryen tafiya dina. Cike gidan yake da hayaniyar mata sakamakon shagalin bikin da ake yi a gidan, wanda alamu sun nuna bikin ɗiyar so ake yi a cikin gidan nan. Don yadda ake ta sauke-sauken abinci da abin sha from well organized hotel halls, sai saukewa ake ta yi don a ƙure jama'a masu haɗama, saboda duk inda ka kai ga zalamar ka. To a wannan gidan bikin an yi providing komai yadda zaka ci ka sha ka ƙoshi, ka yi haɗamar kwasa har ka gaji ka bar shi. Daga cikin gidan wannan biki wani falo ne na musamman ɗauke da manyan mata hajiyoyi 'yan boko masu ƙumbar sosa. Zaune suke suna tattaunawa tsakaninsu. Wata budurwa ce ta shigo lulluɓe cikin wata farar babban mayafi wanda ya rufe ta tun daga kanta har zuwa gab da gwiwar kafarta. Kamshi ne kawai ke tashi a wurin da ya gauraye da kamshin waɗannan matan. Guda aka ɗan yi kafin aka zazzauna aka hauyi mata nasihohi. Ba wai don bata sani ba, sai dan kawai hakan yana cikin al'adar Malam Bahaushe na yi wa sabuwar amarya jan kunne da gargaɗi kafin a kai ta ɗakin mijinta. Ƙawayen amarya da su kansu suka ƙoshi da kuɗi don dukkaninsu kalar ajebo ne. Su suka rinka amsa addu'o'in da amin, a haka har aka kammala aka ɗauke ta zuwa wani ɗaki na musamman, inda nan aka kuma yi mata wata nasihar sanin ba ita kaɗai bace tana da abokiyar zama.
Bayan an gama addu'o'in ne sai aka kai ta wani ɗakin inda aka ɗan rage jiki. Da alama dai wacce aka kawo ta wurinta tana da muhimmanci a gare ta. Ko da ta ga an rabu, sai ta taso da saurinta ta faɗa jikin hamshakiyar matar da ke binta da kallo tun ɗazu. Rasa abin yi mata ta yi, sai girgiza kai ta rinƙa yi kafin daga bisani ta leƙo fuskarta cikin sanyin murya ta ce, "Ki yi haƙuri. Ki ɗauka wannan auren naki tamkar filin jihadi ne zaki tafi, wanda idan kika yi nasara sai ki dawo da sa'a mai ribar gaske. Kar ki taɓa yarda abokiyar zamanki ta zame miki kishiya. Na san ba halinki ba ne, amma duk da haka dole ne ki san matsayinki a cikin gidan mijinki. Bai aure ki dan baya son matarsa ba ko baya jin daɗin zama da ita ba. A'a, aurenki da yayi ki saka a zuciyarki cewa ke ɗin da shi faɗowa cikin ƙaddarar juna kuka yi. Allah ya miki albarka ya haɗa kawunanku." A zuciyarta ta amsa da amin, amma a bayyane kuwa ɗagowa ta ɗanyi tana gyara fuskarta da ya ɓaci da hawaye. A lokaci guda tana janyo mayafinta tana kuma lulluɓe mata fuskarta tare da faɗin, "Insha Allah na ɗauki wannan aure a matsayin jihadi na. Kuma insha Allah I will make my marriage affairs be the most secretive marriage affairs ever." Gyaɗa mata kai ta yi alamar gamsuwa. Daga haka aka zo aka ɗauke ta suka shiga wata arniyar mota. Daga ita sai aminanta guda huɗu a ciki, yayin da motar bayan su ke ɗauke da 'yan rakiya da aunties ɗinta. Sosai hanyar unguwar ya ɗauka da hayaniyar abokan ango da suka zo duba lafiyar amarya kafin lokacin tafiya dinner. Wasa da dariya aka yi a cikin gidan amarya da yake rantsatse mai ɗaukar hankali wanda ya ji kayan duniya mai tsari ba na ƙazanta ba. All in all, cikin gidan na ɗauke ne da bedroom guda shida, sai two parlor da babbar dining area, sai exclusive kitchen daga hagu mai haɗe da store a ciki, yayin da falon farko ya kasance na mai gidan. Shi kuma na ciki da ya yi linking da ɗakuna shi ɗin ya zama mallakin amarya, wanda ke da ƙofar fita ba sai lallai an biyo ta falon mai gidan ba. Hakika duka ɗakunan sun sha kayan alatu na jin daɗin rayuwa, saboda gida ne na daga ke sai ke, babu wata hayaniyar kowa. Daga waje kafin a shiga cikin gidan akwai ɗakuna biyu, sai boys quarters daga baya. Apart from ɗakin mai gadi, tsarin gidan yayi ne kawai na more rayuwa, ko ina flowers ne gwanin ban sha'awa. A haka motocin da ke shimfiɗe a gidan sun kai guda shida, dukkaninsu kalolinsu na burgewa ne. Sai da aka gama rigima da iya yi sannan aka kwalliye amarya misalin ƙarfe 8 cikin wata milk color ɗin gown wanda ya tafi da tsarin jan design ɗin da aka yi mata ya hau ya zauna a jikin ta ɗas. Ɗinkin rigar bai wuce tsayinta ba, daidai ita yake, takalminta heel ne daidai da head tie ɗinta da aka yi mata madaidaici. Simple makeup aka yi mata, purse ɗin hannunta ƙarami ne mai walwali kalar rigarta, ƙamshi da ke yi sosai ba na wasa ba. Sauran ƙawayenta suka sanya kaya dukkaninsu maroon color, sai wani walwali suke yi kamar precious stone. Daga gidan aka wuce kai tsaye ba tare da an yi zagaye ba zuwa multipurpose hall ɗin da ya sha gyara da ƙayatarwa. Adon wurin kansa an yi shi ne da milk da maroon sai touches na fari. A taƙaice dai wurin ya ƙayatar ya ba da ma'ana. Haka hall ɗin ya ɗauka da walwalar mutane ba kama hannun yaro. Iya wanda suka rage don cike rukunan dinner setting ɗin amarya ce da angonta, sai ƙawayen amarya da wasu daga cikin abokanan angon waɗanda already suna waje, shigowar kaɗai ya rage su yi ciki. Wata rikakkiyar mace ce da ta ƙoshi da kuɗi don alamunta sun nuna da kuma suturarta ta kalli Maryam ta ce, "Maryam, amma kin yi sanya da yawa, ta yaya har Tafida zai shashantar da wayanki da dabararki ya je ya ɗauko miki ɗan yaji gab ɗin yarinya mai kyau da ilimi kamar a raba ma 'ya'yan wasu? Ta yaya za ki zauna kina kallo har aka ɗaura masa auren nan ba tare da kin ja layi ba?" Numfasawa wacce aka tambaya ɗin ta yi tana gyara zamanta akan royal bed ɗinta kafin daga bisani ta ce, "Binta, ko kaɗan ba shashantar da wayona da dabara ta Tafi da yayi ba, ina ankare da dukkan tsarinsa. Kawai zuba masa idanu na idan na ga iya gudun ruwansa, kuma na gani a yau ɗin nan a matsayina na mace mai ilimi kuma babba wacce ta jima a makarantar zamantakewar aure. Ina ganin waɗannan su ne za su zame min makamai na na yaƙar dukkan wata ɗauko hanyar shigar min hanyar aure na da Tafida. Ina iya yafe komai amma banda batun auratayya da mijina. So duk wasu suggestion ɗinku ku bar su, kar ku kawo min ita. Ku zuba idanu kawai, za ku ga real side of Hajiya Maryam Tahir Tafida." Kallanta duka matan suka yi suna alhinin ko me za ta iya aikatawa bayan mai afkuwa ta riga da ta afku. Sun san dai kishi halak ne, amma yaya aminiyarsu za ta iya controlling kanta akan auren mijin nan nata? Wannan tambaya tana ta yi musu yawo a ka, amma dai suka share aka ci gaba da bata magana cikin son kwantar mata da hankali don a nuna mata ko da 'ya'yan shila mijin nata zai auro to fa ita ce mafarinsa, duk da kuwa akwai wata Kafin ita, amma idan aka ɗora a mizanin tunani aka auna, to ita ɗin ce dai mafarin mijin nata. Don haka suka nuna mata kar ta samu ɗar ko shamakin mijin nata zai raba su soso biyu. Ita ɗin dai ita ce abinta ta farko kuma ita ce ta ƙarshe. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo ma shiri na gaba.
Ban so ki bar ni, in kika guje ni zan sha wuya.